أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu ɗora a tafsirin suratul Baqara. An kawo maganan Baqara ɗin daga ayan da ke cewa wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, 67 zuwa 73. To mun karanta ma 74, thumma qasar qulubukum min ba'di zalika. Wannan kaman karkar magana ne bayan Allah ta'ala ya tada matacce suna gani cikin jimlan ayoyi, sannan zukatan suka zo suka bubbushe kamar duwatsu ko ma sun fi duwatsu bubbushewa. Wannan muka karanta ƙarshe, muka ce a gurguje insha Allah akan shi za mu ɗora da sharhin wannan. Dangane da wannan ayan da take cewa thumma qasar qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashadda qaswa, sannan zukatan su ko suka bubbushe bayan wannan, wato bayan waɗannan ayoyi da kuka gani, suka zama kamar duwatsu ko ma sun fi duwatsu bubbushewa. Akwai ruwaya a cikin Hara'ij wal Jara'ih, sunan littafi ne, wanda ya ce ainihin abin da yake nufi shine a faɗin ruwaya daga Hussein bin Ali alaihi wassalam, Imam Hussein kenan, yake cewa zukatanku ta bubbushe ku wa'annan Yahudawa kamar duwar wasu busassu, wanda ba ta kan ɗanyen duwatsun ba su kan ɗanyenta ba. Wato kenan ba ku ba da haƙƙin Allah, ba kwa sadakoki da dukiyoyinku, ba ku umarni da abu mai kyau, ba ku aikata ayyukan kirki, ba ku garan baƙi, ba kuma ku taimakon wanda ke cikin hali na baƙin ciki, ba ma ku iya ba ku waɗansu ayyuka na kirki ga sauran mutane, ba kuma ku sadar da zumunci. Duk wayannan aiki ne ma'anin bushewan zuciya. Ba yana nufin fi'ilan bushewan zuciya a ga zuciyan wannan fatan da ke cikin ƙirji ta yi tsandauri ba. A ma'ana yanzu ba ku da tausayi, ba kuma ba ku aikata ayyukan kirki. Yawa, to shine. To har ma ainihin inda ya ce au ashadda ƙaswa, kan kalman au ko ma ya fi, wato ma'anansa ya mafi ne. Ma'anan au a nan ma'anansa kamar bal ne. Bakam da yawa au takan zo da ma'ana hakan, kamar a ce thumma qasar qulubukum min ba'd dhalika fa hiya kal hijarati bal ashaddu qaswa. Wato kai ma ya fi, ya ma fi, domin mene? Saboda ai duwatsu na da waɗannan sifofin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce daga cikin duwatsu akwai wanda ƙoramu kan bubbugo da jiki daga cikinsu.
Ainihin a garwa ya bi ta tsakanin dutse ɗin ya buɗa, ko kuma wani ma ainihin ya tsage dutsen ruwa ya fito tsakankaninsa, wanda yake ku ko zukatan ku bushewan san ba wani alkhairin da ke fitowa daga cikin zukatan ku. Ba kamar yadda dutse kan buɗe ruwa ya fito, kun ga amfanin mutane, to su ko daga zukatan su sai sharrori, ba abin da ke fitowa daga cikin zukatan su sai sharrori. Saboda haka kun ga gara ma duwatsu sun fi, gara ma duwatsu kenan da zukatan su kenan, tunda duwatsu ma kan suka akan sami alkhairai daga duwatsu. Tambaya, ana samun alkhairai daga duwatsu masu yawan gaske kuwa, alkhairai mai yawa daga duwatsu. Amma ana samun alkhairai daga zukatan Yahudawa? Sai sharori. Kullum tunanin bala'in za su aukar a doron ƙasa suke tunani. To aka ce waɗansu ba'adin Yahudu sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa duk dai wannan ruwaya mai tsawo a cikin Khara'ij wal Jara'i, sun zo wajen manzo Allah suka ce, ya Muhammad, za'amta annal hijarata alyana min qulubina. Suka ce ma manzo Allah haka ne, suka kira sunan suka ce, ka ce zuwa sun fi zukatanmu taushi, to ga waɗannan duwatsun da ke gabanmu, ka sa su yi magana su gazgata ka. In suka yi magana suka gazgata ka, za mu san kai mai gaskiya ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce, to wani dutsen kuke so? Don kada ya ce wani dutse ne su ce shi dama ya haɗa baki da dutsen. Sai ce, to wani dutsen su kuke so? Sai suka ce suka shiga daji, suka samu wani dutse sulb, wato wanda yake kurman dutse, wanda yake ba kun akwai dutsen da akan sami ana ci mishi kurman dutse wanda bai da waɗannan tsage-tsage haka, ba kogo a jikinsa, ba komai, dunkulalle, ba inda zaka ce ko kadangare ba inda zai kutsa. Shine suka sami irin wannan kurman dutsen, suka ce to wannan sashi ya maka shaida. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, as'aluka ya jabal bijahi Muhammadin wa ali tayyibin alladhina bi dhikri asma'ihim haffafa Allahu al-arsha ala kawahili thamaniyati min al-mala'ikati ba'da an lam yaqdiru ala tahriki fataharrak. To sai ce, ya kai wannan dutse, ina gamar da kai, in ji manzo Allah, ina gamar da kai da Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka, wanda da sunan nakinsu ne Allah ta'ala ya sauƙaƙe nauyin al'arshi akan masu mala'iku takwas da suke ɗauke da shi, ba da bayan ba za su iya motsa shi ba, amma suka iya ɗaukansa. Sai dutse suka ga ya motsa, sai in gizo ruwa, sai suka ji ya yi sauti ya magana, ya ce, ashhadu annaka Rasulallah, in ji wannan dutsen, wa anna quluba haula yahud kama wasafta aqsa min al-hijara. Yace na shi da kai manzo Allah ne, kuma zukatan waɗannan yahudu din ya fi dutse bushewa. Sai yahudu suka ce, ha, to a kanmu ne kuma kai da mu ne za a yi mana babarodo? Ka sa wani sahabinka ne a baya, ka bayan dutsen kawai yake magana. Ka samu wani sahabinka ne ka je ka sa ya miƙe, alhali su suka zaɓi dutsen. Mu ne za a yi mana, sai kamar da sai a alaina tulbisu, mu ne za a yi mana, za a cakuɗa mana al'amari a kaman ba mu da wayo, an ɓoye wani a baya yana magana kawai a ce mana dutse ke magana. To idan kai da gaske kake, to umurci wannan dutsen ya tashi daga inda yake Ya tumɓuko, ka ce kuma wannan dutsen ya zo wajenka, ka kuma umarce shi da ya rabu biyu, ɗaya ya sama. Sai manzala ya nuna wani dutse, sai ko dutsen ya kamar da sai gashi ya tumɓuko. Sannan ya ce masa gabato, sai ya gabato. Sannan kuma ya rabe biyu, wani ɓangare ya sama, sannan manzala ya kira shi ce ayyuhal jabal bi haqqi Muhammadin wa ali tayyibin lamma tala'ata min makanika bi idhnillah wa ji'ta ila hadrati. Yace ya kai wannan dutse, na gamar da kai da haƙƙin Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka, ka tumɓuko ka zo wajena. Sai girgiza, sai ya taso ya iso haka nan. Ya ce sai suka je yana magana, ya ce ana sami'un laka wa muti'un amraka. Ya ce kuma ya ce wa'annan mutanen sun umarce ni da in ce maka ka rabu biyu, rabu biyu din ya haka nan, ɗaya ya sama ɗaya ƙasa. Sannan sai suka ji dutsen ya ce a hadha alladhi tarawna duna mu'jizati Musa alladhi taz'amuna annakum bihi tu'minun. Wannan bai kai, kuna ganin bai kai mu'jizan Musa ba ne wanda kuke raya cewa kun imani da shi? Sai wani mutum daga cikin Yahudawa ce kai, wannan mutumin ya iya zuwa da abubuwan mamaki. Sai dutsen ya ce masa ya aduwallah abdaltum bima taquluna nubuwata Musa haythu kana wuqufal jabal fawqahum kadhulal. Yace ya kai bakin Allah, kun bata annabcin Musa wanda ainihin dutse ya tashi ya tsaya birbishin su kamar girgije. Sannan kana cewa wai wannan mutumin yana zuwa da abin mamaki ne, baka imani ba. To duk baya ga wannan ya auku, bayan duk auku wannan sun yi imani, suka da suka ce kai wannan abin da ba mamaki, amma abin nashi da ba mamaki, wannan mutum kamar Musa, amma har ma ya zo da abin da ma Musa kai da ban mamaki, amma dai ba annabi ba ne. Ya san dai da ya iya ne da ya iya sa dutse. Yanzu za mu bar yahudancin mu koma mu tafi addinin shi ba san ba zai yiwu ba. To shine sai aya ta sauka tana cewa thumma qasar qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. To dangane da wannan kuma akwai yan surayoyi dangane da qaswatul qalb. Don zuciya in ta bushe, dan adam yana da tauri, gaskiyar magana kin. Da za a tambaye ka a ce duk a cikin halittan Allah wani abu ne yafi taurin tsiya, to ka ce zuciyar mutum. Akwai demon an ce yana da ƙarfi, ya fi ƙarfe ƙarfi. In ka ce ƙarfe yana da dutse yana da ƙarfi, ƙarfe kuma yakan fasa dutse, ko ba ka ba ne? Akan yi guduma a fasa dutse. Shi kuma ƙarfe ɗin kansa akwai wanda ya fi shi ƙarfi. Demon dutse ne amma ya fi ƙarfe ƙarfi. Dutse ne yana an ce a cikin abubuwa masu ƙarfi ba kamar demon, amma kuma wuta takan narka su. To amma in zuciyar mutum ya dake akan baya son abu, ko saboda hassada, musamman saboda hassada, ko saboda sha'awa ko son rai, in ya dake baya motsa. Tunda dai in suka bi annabin nan yana nufin kenan sun ɗauka ɗaukaka nasa.
To ba kuma ba su yarda ba. Abinda Fir'auna yake kenan, in dai ya ce Musa annabi ne zai bi shi kenan, kuma ya zama talaka. To shi ko basarake sai dai ya mutu da sarautansa, ƙarshensa yana sarki ya mutu. Ba ka ga ya ci gaba ba, gobe kiyama ma da sarautansa zai shiga wuta. Ya kudumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Zai zama jagoran mutanen sa ranar alkiyama su shiga wuta tare. Sannan kuma ba jagora ne abin girmamawa ba, sai tsinuwa, su tsine mishi, tsine musu. To kaga dan adam kenan, in ya dake duk ayoyin da Fir'auna ya gani ya ce sam, wai ni la'azunnuka ya Musa masfura. Shi kuma a Musa alaihi salam ce wai ni la'azunnuka ya Fir'auna masbura, na ganin kai dai taɓaɓɓe ne ka baka da rabo. Duk abin ka san cewa ka sani sai dai duk ayoyin nan ba wanda ya saukar da su in ban da rabbus samawat basair ga su. To haka nan duk ayoyin da manzon nan ya nuna a Makka, Qurayshawan da suka dake ba su imani da shi ba, sun tabbatar da gaske ne al'amuransa ba su imani. To haka kuma su wa'annan Yahudawan da yake sun riga sun kafa rai akan cewa shi annabin nan da zai zo dole ya zama ba Yahudi, kuma ya ɗaukaka Yahudanci. Saboda haka duk abin da wannan manzon ya yi kashi dai ko da gani shi ɗin ne da aka rubuta a littafinsu, amma ba su yadda ba. In suka yadda itimin wato ainihin wannan yana nufin kenan ƙarshen Yahudanci kenan. To su kuma malamai ne, ka sa a ce kai shak ne kuma ka zo ka ce ai gashi ashe ma kai jahili ne, yanzu ga sabon ilimi baka san. To ka san yanzu ka tashi a shehi kenan, ka zama mene almajiri. To tun da kai babban malami ne ko sai ka daki ala dole su suke da addini, kuma dole su tabbata addinin nasu, dole kuma addinin za su zai dago. Kuma yanzu dai tun da dai in dai yanzu abin da Allah ya musu kenan ya tashi ya turo annabin Balarabe, to ba su yarda da shi ba, sai kuma sun san yadda suka yi sun yi kudun kudun annabcin bai yiwu ba. Za su yi frustrating Allah kenan. Yawa ya zama wato kenan ƙarshe ma sai ya yi regretting ya bai turo bai hude ba. Gashi yanzu ƙarshen ta yasa tunanin Iblis kenan, tunanin kuma mahasadi kenan. Jalali mahasadi ko da bai faɗa da fatan bakinsa ba, ko da bai faɗa da baki ba, ya faɗa bilisanil hal cewa Allah ta'ala bai san inda ya kamata ya sa nema ba. Yana tuhuman Allah ne, mai hasada yana tuhuman Allah ne, yana cewa abin da Allah ya bai sabi Allah bai sa abin da ya kamata ya ba. Shi ɗin nan ya fi Allah sana abin da ya dace. Eh mana, tun da yake ga Allah ya ni'ima kai shi kuma yana ganin ba haka Allah ya kamata yi ba. Kaga wa ya san inda ya kamata a yi kenan. Yawwa, kaga ya fi Allah kenan. Ko da mahazzadi bai faɗi haka nan da fatan bakinsa ba, da lisanil hal haka yake. In ba ka batun da Allah haka yi halas sai ka sallama. To haka to zukatan, to dangane da wannan an akwai yan surayoyin nan dangane da qaswatul qalb. Akwai a cikin ma'azura akwai neman tsare daga bushewan zuciya. Lokacin bushewan zuciya takan sa ainihin mutum ya cika haka nan, sai dai cika haka nan, wani sai dai ya san daidai amma ba zai ba, sai dai ya cika haka nan kawai, sai dai mutu haka, amma ba dai zai ba kawai. To a cikin ruwaya cikin Majma'ul Bayan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa la takthirul kalama bi ghairi dhikrillahi fa inna kathratal kalami bi ghairi dhikrillahi yuqsil qulub. Ku daina yawan magana ba da ambaton Allah ba, don yawan magana ba tare da ambaton Allah ba yana busar da zuciya. Tani a zauna ta surutai ta surutai, in dai ba ambaton Allah ake ba, to yana busar da zuciya. Ya ce kuma wa inna abadan nasu min Allah qasil qalb, qasil qalb, wanda ya fi nisanta mutane daga Allah shine mai busasshen zuciya.
Shi ya fi nisa da Allah. A cikin har a cikin majma'a dai an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce inna hajaran kana yusallimu alaihi fil jahiliya wa inni la arfula. Ce akwai wani dutse ma da yake man sallama tun a jahiliya, tun kafin a aiko shi Annabi, in zai wuce zai yana ce mashi assalamu alaika ya rasulullah wa assalamu alaika ya Muhammad. To kuma ya ce na san shi ma har yanzu wannan dutsen, in zan wuce yana gaishe. Kaga dutse ma har yana ce yana yin ma Annabi sallama tun a jahiliya. Kaga gara shi, ba kana ganin shi sandararre ba, to gara shi, shi mumini ne. A bisa gaskiya ma hatta dabbobi ma sai su fi mutum, tun da shi mutum in ya ɗaukaka yana kaiwa a sana taƙwim, in kuma ya sulmuyo sai ya koma asfalar safili. In ya ɗaukaka yana fin mala'ika, in ya sulmuyo dabba ta fi shi. To ta dabbobi su ba kafirai ba ne, sun san da ubangijinsu kuma suna ƙanƙan da kai. Amma shi ɗan adam malam in zuciyar nan ta bushe, shi ga in kawai abin da yake so shi zai shi ne kawai, sai ya sha makance mashi ya kasa gane komai. A cikin Hisar daga Abi Abdullah alaihi salam ya cewa daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ma Ali alaihi salam wasiya da shi akwai da cewa ya Ali thalathun yuqsina alqalb. Jerin wasiyoyi ne da yawa, ya Ali yana da ya Ali, ya Ali, ya Ali, zaka gansu a cikin Tuhufal Uqul, akwai kuma a cikin Hisal babi mai tsawo, babobin ilimi, wannan wanda ya shafi wannan kawai muka ɗauko. Yana cewa ya Ali, abubuwa uku na busar da zukata. Istima'ul lahau, sauraron lahau, wargi irin su kaɗe-kaɗe, bushe-bushe, waƙe-waƙe, surutai, ban dariya, mene irin wa'annan lahau ne. Abin da ke lahau yake abin da ke shagaltar da mutum daga zikirin. Sauraron lahau yana busar da zukata. Wa talabus said, da biɗan farauta. Akwai wani irin nau'in farauta wanda mutane sukan yi na nishaɗi, su je daji su bi barewa ko wata ko zomo a guje suna ta dararrabu, suna ce mashi game, game ma suke ce mashi da Ingilishi, wato ainihin wasa ne kawai. Kaga waɗansu sarakuna da masu sukuni suna yi. Haka wasu sarakunan Larabawa da suka da yake akwai yan dazukan Nijar, akwai hamadar Nijar, akwai namun daji irin bareyi da kuma irin ragunan jeji din. To suna zuwa daga ƙasashen su don su yi farauta, har ma sun yi filin jirgin sama a daji din, sai su zo da jirgin su sauka, su shiga su ta su kama zomo su gasa. Tun musamman ya zo da jirgin sama, har ma da aka yi dan ƙararren hotel a daji din kawai don a zo a yi farauta. To akwai farautan da yake, akwai farauta ko na nema abinci, ba irin wannan ba. Akwai wanda wasu farautan sana'a ne a wurinsu. To farauta na game ake nufi, ɗalibar sai da kuma itiyanu babis sultan, zuwa ƙofar fada gidan sarki yana busar da zuciya. To zuwa ƙofar gidan sarki zuciya na bushewa. A cikin kuma abin da Amirul Mu'minin ya sanar da sahabbansa kullum sai kan kawo wannan ce wajen babi 400 na ilimi. Mukan ce wata rana ke za mu zauna mu karanta babi 400 din a jere, amma dai kullum mukan kawo ɗaya in ya shafi babin. To daga ciki inda ke cewa la ya tsoro alaikum amalu fataqsu qulubakum, kada buri ya maku tsawo zukatanku su bushe. Kaga daga cikin abin da ke kawo bushewan zuciya har da mene? Dogon buri. Yawa, in dogon buri sai kan sa sai mutum ya ta hankoron sai ya cimma wannan burin nasa, sai ya manta komi har ya mutu biki ba zai burin da ba zai cimma ba. To Daga Abi Abdullah alaihi salam kuma daga babansa ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi ya zuwa ga Musa yana cewa la tafra bi kasratil mal, kar kai murna da yawan dukiya. Shi ma wannan ma yana cikin Khisal, mai sha'awa yana iya duba. Shi ma magana ne mai tsawo ƙarshe har ya zuwa inda yake cewa wa tarku zikiri ya kusil qulub, barin ambatona kuma yana busar da zukata. Wato wannan mun tsallake dogon magana ne saboda akwai babobin da suka shafi wa'yansu wurare, su hasada, su giba, su kaza, su kaza. To amma dai wanda nuna maganan bushewan zuciya ne. Rashin zikiri yana busar da zuciya. A ilal shara'i kuma daga Asbag bin Rubata ya ce Amirul Mu'minin sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma jaffatil dumu'u illa liqaswatil qulub. Hawaye da yake jam'i ya kawo nan hawaye, muna hawaye jam'i, akwai hawaye guda ɗaya, akwai jam'in shi, ana cewa hawaye yuka. To hawaye bari in faɗe shi guda ɗaya kawai. Hawaye bai bushe ba, bai bushe ba sai sanadiyan bushewan zuciya. In ka ga ainihin abin da ya kamata ka koka, ka ga wa idanun naka sun tsaya kyan ba su koka ɗin ba, to zuciya ce ta bushe. Bushewan zuciya shi ke hana hawaye ya zo. Wa ma qasatul qulubu illa likathrati dhunubu, wa ma qasatul qulubu illa likathrati dhunub. Kuma zukata ba su bubushe ba sai yawan zunubai. Kaga zunubi yana sa bushewan zuciya, bushewan zuciya alamun bushewan zuciya bushewan ido. In aka faɗi abin da ya kamata ka ƙofa ba ka koka ba, to da walakin zuciya ce bata koka ba. Tunda in kaga awaye ya zubo, zuciya ta koka, sai zuciya ta koka, ainihin ido kan yi kuka. To idan kaga ido bai kuka ba, zuciya ta, in kaga ido ya ƙeƙashe, zuciya ce ta bushe. In kaga zuciya ta bushe, yawan zunubai ne. To a cikin Usulul Kafi kuma da isnadinsa ya ce ya ɗauka shi cikin abin da munajatin Musa alaihi salam da Ubangijinsa azza wa jalla, cikin abin da Allah ta'ala ya gaya masa ya ce ya Musa la tutawwil fid dunya amalaka fa yaqsu qalbaka wal qasil qalbi minni ba'id. Ya Musa, kada ka tsawaita burinka, zuciyanka ta bushe. Mai busasshen zuciya kuwa nesa yake da ni, in ji Allah. To wannan fa'ida ne wannan su me yasa zukatan Yahudu suka bubbushe? Yawan zunubai, wanda shi daga ƙaramin zunubi ne ake kai babba, hatta kai mama in yi nisa. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. Ana nan sai ce bai yarda da Allah ba. Kamar da makaranta wannan hadisi yana cewa sai fara ke rashin idada da ya musanta imama, ana nan sai ya musanta nubuwa, ana nan sai ya musanta adala, sai da ƙarshe ma sai ya musanta tauhidi. Duk zunubi yana iya hawa hawa mataki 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 sai kai ga hakan. To daga cikin laifukan su wannan, a ce musu su yi su ki, a ce su bari su ki bari. Daga nan ma saboda irin waɗannan abubuwan da suke yi, bayan Allah ta'ala ya fifita su, ya aiko Musa cikin su, ya saukar musu da littafi, ya mai su shugabanni, sai ya zama suna titin ƙaho su ne zaɓaɓɓun Allah, amma ba su bin Allah ne. An ce musu su yi su ƙi, an ce musu bari su ƙi bari. Ƙarshe suka riƙa kashe annabawa, saboda annabi zai zo da abin da ransu baya so, sai su kashe shi. Tunda a madadin annabi, tunda sun kashe annabi, sai su yi nasu annabi. Sai annabawan ƙarya suka gazgata su, har ma har gumaka sun bauta.
Duk da bushewan zukata. To tunda kuma daga cikin abubuwan da ya sababa masa kaniyan kashe annabawa, ya zama ba za su ci halas ba, ba za ka taɓa ganin abincinsu ya zama hana halas ba. Da'iman ka lura da su da kyau, kudadensu daga ainihin su ka lura wake da gudanar da gidan shaye-shaye da gidan caca, duk za ka ga su ne, da gidan karuwai, wane ne manaja sai ka ga shi ne. Kullum yana tunanin business ɗin da zai yi ne a cuci mutane. To saboda ka shi da ya kai loman halas a bakinsa har abada, kullum yana cin haram. To kuma idan mutum ya ci haram dama mummunan aiki zai aikata. Daga nan kuma kaga shikenan ƙarshen al'amari ina makoma wuta. Amma nan yana ya cika mutane da tunƙawo, wai shine zaɓaɓɓen Allah, shine zaɓaɓɓen Allah, shi jikan annabi ne, su jikokin annabawa ne, zaɓaɓɓun Allah wanda ma aka dara kogi don su wuce. Sannan Allah ta'ala ya hiɗabi ga manzansa da mumine. To iska ta rufe man kawai. Afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To kuna tsammani ya ku mumine kenan za su yi imani da ku ne? Za su yi imani da ku su wa'annan Yahudu ne? Wannan hidabi ga muminan Madina da kuma lamiri yana koma ga liman Yahudawan Madina har wala yau. Kuna tsammani ku mumine an yu'minu lakum, su wa'annan Yahudawa za su imani da ku ne? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu. Alhali waɗansu mutane daga cikinsu sukan ji zancen Allah sannan su juya shi bayan sun hankalce shi. Wato sun gane, sun karanta, sun kuma gane wannan abin da Allah yake nufi kaza ne, sannan sai su juya ma'anan saboda wannan abin da Allah ya ce ɗin sun ba fahimta, amma ba haka suke so ba, sai su juya ma'anansa su ce ai Allah yana nufin kaza ne, su canza ma'ana yadda zai dace da abin da ran suke so. Wato ba wannan abin da suka fahimta suka san shi ne Allah yake nufi ba, ba shi ne ba. Wato tambaya, ba su gane ba ne? Tambaya, ba su gane ba ne? Amsa, sun gane, ba su so ne, ba haka suke so ba. To yanzu mutum wanda wannan shine halinsa, ya ji magana ya gane, ya fahimta, amma ya san baya son wannan abin. In aka ce haka nan ne, to shi kenan shi an tashi a hanyar da shi yake a kai. Shi Yahudu ne, Yahudanci ne kuma yake so ya ɗaukaka birbishin kowane addini. Yana son kuma kar ya zama akwai wani addini in ba Yahudu ba. Ba yana son ya shigo hudantar da mutane ba, shi kawai shi Yahudu ma ba yana son mutane su zama Yahudu ba ne. Jakuna yake ce musu. Shi ba ya gidawan mutane zuwa yau, shi kabilansa ne addinin nasa. Ana haihuwar mutum ne a ciki, ba ana shiga ba ne. Ka taɓa ganin wani addini haka nan na Allah kuma ba a shiga sai dai a haife ka a ciki? Sauran wanda ba su a ce wai ai wai jakuna ne, an yi su ne don su bauta mai Yahudu. To shi haka yake so ya fahimta. To sai ga addini na gaskiya wanda Allah ya aiko, wanda ake addini ne na mutane duk cikansu, ba bambanci tsakanin ƙabilansu da launinsu, duk cikan sunansu mutane wanda Allah ya halitta ya ɗora ƙasa, doron ƙasa don su bauta masa. To ga saƙo domin wannan, suka ga wannan zai daidaita al'ummu a matsayi ɗaya. Ba yanzu ba zai ce ba wani bambanci tsakanin ba Isra'ila da ba Isra'ila ba. To da yake su kasan suna da tabaran kallon ƙabilanci ne, su ba su kalle shi haka nan ba.
Sai suka ce wannan na Larabawa ne, wato Larabawa kenan suke da ɗaukaka, ba mu Isra'iliyawa ba. ‘Ya'yan Isma'il kenan za su yi sami ɗaukaka, ba ‘ya'yan Yaƙub ba, ɗan Ishaq. To su kenan, saboda haka ko dai ɗaukakan ya zama tare da su ko a fasa. To kaga wannan mutum zai imani da kula tsammanin sai su ce eh haka ne, su zo su imani. Shi menene bai Yahuda yake so a ce kabilan su shine a sama? To shi wannan addini zai ce kabilan ka shine a sama? Shi wannan addini ya ce addini ne na mutane, addinin Allah ne ya aiko ga dukkan mutane, duk mutane ɗaya suke, ba bambanci. Shi ko yana so a ce shi ne mutum zaɓaɓɓe, saura kuma jakuna. Sai dai aya ta sauka ta ce ya kai mutum ga jakunan ka nan, ya ce yawa yanzu ya ji gaskiya, a shi alkur'ani yana faɗan gaskiya. To za a taɓa ce mishi haka nan? To ci abin da yake so kenan, shi ne mutum, sauran mutane dabbobi ne, bayansa ne, an yi su ne don su bauta masa kawai, kuma yana iya kashe su ma, kuma ba za a tambaye shi ba gobe kiyama. Kuma shi da an je kiyama ma zai wuce aljanna ne kawai, ko da me ya aikata. Da Allah wannan addini ne, in addini anya na Allah ne, haka Allah shi ne. To shi ne ku kuke tsammani waɗannan mutane za su yi imani da ku bayan za su ji gaskiya su gane ta su juya ta? Wahum ya'lamuna, suna sani. Thumma yuharrifuna min ba'd ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Bayan sun gane shi kuma suna sani su ce ba haka ba ne. To irin wannan billahi alaikum, yi kana tsammanin me za ka yi mishi? Kana tsammanin me za ka yi mishi yadda? Ka gaya masa abin da ransa ke so. Sai dai ka gaya masa abin da yake ransa ke so, sai ce yawa yanzu zai ji gaskiya. Nan ya ce afatan ma'una, sai ce ya Muhammad, wato hidabi ne zuwa ga manzo Allah, duk da ya zo a sigan jam'i, wato tsammani kuke amma ana magana da annabi ne. Na ni na fassara da cewa ana magana da annabi da mu'mini, amma hasana ana iya cewa ana magana da annabi, har wala kana iya cewa shi da mu'mini, kai da sauran mu'mini. Tsammani kuke su wa'annan Yahudu za su gazgata ku da zukatansu bayan waɗansu daga cikinsu, fariqun minhum, nan ya ce ta'ifatun min aslafihim, kakanninsu sun ga gaskiya suka jirkita, kuma su yanzu su jikoki suna na kan sunan kakannin, don su ma ba suna son abin nan da yake gaskiyan ba ne, sun sani sai dai akan canza. Suna jin kuma zancen Allah, yasma'una kalam Allah, suna jin zancen Allah sannan kuma su juya shi bayan sun gane shi. Nan ya ce yuharrifunahu amma sami'uhu, kuma sun fahimta. Sai ce annahum taqawwalahum kazzabuna, wato ainihin annahum fi taqawwulihim kazzabun, wato a wajen zancen su faɗi wata magana daban. Taqawuli shine sa ƙauli saɓanin ƙauli, a ɗauko wata magana a sa, a ƙirƙiro wato wani zance a ce shine. Ya ce ƙila ma'anar aya anna ahbara ha'ula'i wa muqaddimihim kanu ala hadhihi hala. Ya ce wato malaman wa'annan mutane da magabatansu akan wannan hali suke, sun gane gaskiya su juya ta. To fama tsama'ukum bisa falatihim wa juhalihim, idan wannan shine da abu ɗin malamansu, to ya kuma sauran jahilai da sauran wawayen gari? Idan malaman haka suke yi, su ji su gane su juya, to sauran kuma za su yi? To wato ma'ana kar ku tsammaci za su yi imani da ku Duk bayanin da kuka yi sai su ga cewa to ya za mu, sai a je a yi mitin, a yi tunanin yaya za a yi a juya al'amarin nan. Wai za da ƙullazina amanu qalu amanna, in suka gamu da waɗanda suka imani nan, ya ce kamar Salman da Abizar da Miqdad da ire-iren su, sai su ce da su mun yi imani a yi ma irin imanin ku. Sannan kuma sai su gaya masu abin da ai ma Allah ya bayanin wannan annabi a cikin littafin, ya ba mu sifofin Muhammadu sallallahu alaihi wa. Wa idza khada ba'dhum idza ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. In sun juya mu juya sai su ce ya kuke gaya musu, suna gaya mu junansu, ya kuke gaya musu da abin da Allah ya muku buɗe da shi, kuna gaya musu abin da Allah ya buɗe muku buɗe da shi domin su yi jayayya da ku akan wannan a wajen Ubangijinku. Afala ta'qilun, ba ku hankalta ne? Wato wasu su za su haɗu su ce eh gaskiya ne wanda abin da kuka ke faɗi, mu ma a Taura an faɗi hakan. Ya kashe ya za ku riƙa faɗa musu irin wannan? Ai za su kafa muku hujja gobe kiyama a wajen Allah, gobe su ce ai ku ga musu cewa a Taura ma ta faɗi hakan. Eh, ku daina gaya musu abin da ke cikin Attaura. Kaga a ce a cikin Attaura akwai sifan annabi. A Taura a wannan lokacin da su take hannunsu, a wannan lokacin da ake saukar da Alkur'ani nan, tun da yake duk lokacin da suka ga abu suka ga ba su so suna juyawa. Yanzu a tauran da ke hannunsu na yanzu ya sami ƙarin canje-canje ba iyaka. Ainihin sifan manzo Allah sai wanda suka kasa hankalta suka bar shi, wanda tawili zai nuna shi ɗin ake nufi. Sannan sun gani ma sai su fara cewa to lalle kakannin sun yi kuskure da su cire wannan ayan ba, gashi yanzu musulmi na kafa masu hujja da shi. Ya nuna a tauran wancan lokacin akwai sifofin sosai, shi yasa ma suke faɗa, suke ce masu mai yasa za ku gaya masu, ba ku da hankali ne? Awala ya alamuna anna Allah ya alamu ma yusirruna wa yu'lun, su ba su sani ba cewa Allah ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Bayan da suke magana nan kamar an yi shiga so ya su, ku na gaya musu abin da ke cikin Attaura, wannan ya kun ba da kanku, yanzu sai ya zama hujja a kanku, ku shiru ne ku ɓoye ne. Ya za ku yi haka nan? An ce manzan rahama sallallahu alaihi wa yana a cikin unguwannin Madina, ya wuce unguwan Yahudu, ya ga wani bai Yahudu yana koya ma ɗansa a Taura a ƙofar gidansa. Sai ce na gamar da kai da wannan da ya saukar da wannan a Taura, ka ji bayani na a cikin wannan a Taura? Sai bai Yahudan sai ya kaɗa kai haka. Sai yaran ya ce baba ba nan ya gashi nan ka karanta man. To shi ka san ba asiri da yaro, kila bai ya mishi bayani ce ka ga ne, sai ce baba ba ga nan gashi da aka rubuta. Wato kaga a tauransu a lokacin akwai kenan, kamar yadda Allah ta yake cewa sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. To lokacin da suka koma suna cewa ku daina faɗa masu abin da ke cikin a taura. To Allah kuma bai sani ba ne? Ka san da ainihin lokacin da Allah ya saukar da Taura din, shikenan yanzu shikenan duk abin da yake faruwa duk bai sani ba. To ai ma za a yi kuma ya saukar da Alƙur'ani kuma ya ba da labari. Ai ya kamata mutumin da ya san cewa tun da ya ga wannan sifofin ya kuma gan shi ya ga Alƙur'ani kuma, ai ya kamata ya san cewa ba za a ɓoye ma Allah komai ba. Amma kuma sai suna tattauna cewa in ana so a yi galaba akan wannan mutum, a ƙi yadda shi ne shi, kar a yadda shi ne annabi ɗin, kuma ku daina ga masu abin da ke cikin Attaura wanda ya ba da sifan annabinku, annabin su kai.
Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Daga cikinsu kuma akwai ummiyai waɗanda ba su sanin littafi sai dai karantawa kawai, kuma da yawansu ma dai zato kawai suke. Wannan wata fassara ce, haka nan fassaran da wasu da dama suka ba da na ma'anar luga, suna cewa ummiyai su ne wanda ba su iya karatu ba, ba su san littafi ba, ma'ana ba su iya karatu ba, kuma illa amaniya. To kuma sai aka ce sai kuma suka ce kuma amaniya karance karance, haka nan ne kuma ba rashin sanin littafi ba kenan, ummi kenan. Da sannu za mu ji fasara su insha Allah. Kuma galiban su dai zato ne. Nan kamar fasarar la yaqra'una alkitaba wa la yaktubuna, wal ummi mansubun ila al um, ai huwa kama kharaja min batn ummihi la yaqra'u wa la yaktub. Yanzu a larabci ana amfani da wannan maganar, ba mu kore shi ba, amma muna son idan aka sami kalma ta zo a alkur'ani mu gane da ma'ananta a cikin alkur'ani ɗin. Wala Allah ba lale ya zama ya dace da ma'ananta na luga ɗin da aka sani ba. Yawa. Don kalma ta luga takan sami magana mustalahi. Alal misali ahlul kitab da aka ce ya zama mustalahi, ma'abuta littafi, masu littafi. Amma me ma'anan ahlul kitabi? Me ahlul littafi? Ahlul littafi wanda yake karanta littafi ke, duk wanda zai iya karanto kaga ya zama Ahlul kitabi ke. To amma Ahlul kitabi a nan a cikin islahin alkur'ani yana nufin duk wanda ya riƙe ke da littafi yake iya karanta shi. In mutum zai iya buɗe littafi ya karanta ya zama Ahlul kitabi. Yawa, kaga kitab a nan wani littafi ne khususa, kamar duk wani wa'yansu warƙoƙi masu rubutu tsakanin mangaye biyu ana ce mashi littafi, ana ce masa kitab ko? Amma in ka ji na ce kitab wa sunna, kitab a nan ya koma mene? Alƙur'ani hasatan. Yawa, ka gani? So Ahlul kitabi a nan ana nufin masu attaura da Linjila, littattafan da Allah ya saukar kafin alƙur'ani. Saboda haka idan aka ce ma ummi saɓanin ahlul kitab, kaga wato kenan ya ba da wani islahi daban. Mutane a da kafin annabin nan ya bayyana, imma Ahlul kitabi ne wa umma ummiyai. Kaga bai kitabe shine wanda yake karanta a taura ko Linjila. Ma'abota a taura da Linjila su ne kitabawa. To duk wanda ba kitabe ba ne sunansa ummi, ko da ba wai bai iya rubutu da karatu ba, ko da ya iya rubutu da karatu ya zama mene? Ummi. Yawa. To amma muka koma asalin luga, asalin kalman ummi daga um ne. Aka ce wannan rabu da shi ai ummi ne. To ma'ana kamar yaran da ya fito daga cikin uwarsa lokacin wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna shay'a. Kaga wato kenan aka ce mashi ummi, wato kamar ya tun da ya fito da kamar yana nan kamar yadda ya fito daga cikin uwarsa, ma'ana bai san komai ba, jahili ma'ana. To saboda haka sai ana ce ma mutum wanda bai iya rubutu da karatu ba ummi. Saboda haka a larabcin yanzu ma suna ce ma rashin iya rubutu da karatu ammiya. A za ka ji an ce me nisban ammiya a ƙasan, kama ana gwada wayewan mutanen ƙasa da mustawan ammiya a ƙasa. Wasu ƙasashen sun ammiya ɗinsu ya fi wasu. Sai a ce menene nisban ammiya a ƙasan, sai a ce kamar kashi 10% na mutanen ƙasan ammiya ya kai kashi 10%. Masu ma'ana kamar kashi 10% mutanen ƙasa ba su iya rubutu da karatu ba. Sai a ce a literacy da illiteracy. Sai a ce ainihin level ɗin iya rubutu da karatu ya yi nisa. A waɗansu ƙasashe sai a ce ainihin 4 ne ko 5. Yanzu wanda suke irin ƙididdiga na Na istimi, don ba ana sukan faɗi ƙasashe da suke level ɗin amiya ya zama kaɗan ƙwarai. Kamar Iran ana cewa ta yi zara, ta fi kowace ƙasa a duniya ƙarancin amiya. Kusan kowa ya iya rubutu da karatu a ƙasa. Daga su sai kamar su Rasha. To America ko ta kai nata dai yana da nisan gaskiya, kai wajen 20. To su Najeriya ko ba a magana. To wannan luga ne ko ba lura ba, amma ba shi ne ba, kar mutum ya ɗauki wannan lugan da muke amfani da shi yanzu ya ɗauka ya fassara Alƙur'ani da shi. Kaga nan ya ce la ya'lamuna alkitaba, ma'ana almunazzal minas sama, ba su san littafi ba saukake daga sama. Kaga ashe ammiya a nan ba yana nufin rashin yin rubutu da karatu ba, duk da asalin luga haka nan ne, ko ba lura ba, asalin luga haka ne, amma rashin sanin littafi a nan rashin sanin littafi saukake daga sama yake, rashin sanin attaura a haƙƙin Yahudu, don attaura kawai suke karanta, rashin sanin attaura da Linjila a haƙƙin Banasari, don su suna karanta biyu. To illa amaniya sai fashira su da illa an yi ƙara alaihim. Amani kamar ainihin kaman karatu ne ba tare da fahimta ba, ba tare da iyawa ba, kamar a karanta maka kai gaji. To daga cikinsu akwai waɗanda ba su san littafi ba, su ma akan gaya musu ne. Nan Ibn Muguniya ya kwatanta shi da wannan lokacin namu shi ma, ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab, ya ce min al-yahud man la yahfazu at-taurata tilawatan wala diraya. Ya afwan, man yahfazu at-taurata tilawatan la dirayatan. Shi wannan nasa ra'ayin kenan. Yace daga cikin su akwai wanda yake ya haddace at-taura, ya iya karanta, ya iya wannan, amma bai san me yake karanta ba. Ya ce illa amaniya, ya ce sai dai kawai karatun kawai ya iya wannan. To ya ce kullu ma yarjuhu min hadha hibzi an yuthibahu Allahu alaihi. Abin da yake fata kawai Allah ya bashi lada a wannan karatun da yake, bai san me yake karanta ba. Sai ce tamaman ka ba'dal jahalati min al muslimi, ya ce tamaman kamar wasu jahili a musulmi, ya karanta shikenan, mene alqur'anin yake nufi bai sani ba. To shi ma kaga ya zama ummi, la ya'lamul kitab illa amani, sai dai kawai yana faɗa da baki kawai, bai san me yake cewa ba, amma yana fata ya sami lada, yana ta karatu, yana ta karatu. To kaga yanzu idan ka sami ummin musulmi amma hafizi amma ummi, ka ce menene Allah ya saukar a dangane da kaza, aka ce ana gaman wannan a gidan rediyo ne na wani gari, ana program kai tsaye a gidan rediyo ɗin wani limamin wani masallaci, ana aiko mashi da tambayoyi na ansawa, ana bugowa. Ya ce a iyakan saninsa bai san wata ayan da ta ce kar a ci naman kare ba. Sai kuma ce amma fa in za ka ci kar ka ci da gashin, don gashin najasa ne. Kuma har daga abin mutane suka yi mashi cewa ya ce yana nan akan bakansa, ba ayan da ta hana shi ya ci kare. To wannan gara ma ummi da shi wallahi. Amma na ji an ce daga baya abin da abin ya yi shawa ya dawo ya ce ya tuba, ya janye magana. Sheikh ne, liman kuma kusan da guda na juma'a, yana bar sallan juma'a. Allah ya sauke. To wannan ummiyan wannan ba koma mai maganan ummiyan Yahudu ba, kyala ummiyan musulmi, mai maganan ummiyan musulmi nan gaba, amma a gane na Yahudan awwala.
Wa in hum illa yadhunnun, su ba wani abu ne illa suna zato ne kawai. Tamam, wato kawai kamar suna zaton haka ne sai su ce haka ne. Yawa. To illa akwai istisna'i illa iri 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 iri, akwai istisna'i muttasili da munqadi. Nan shi Faidul Kashani yana cewa huwa istisna'u munqadi, yani illa ma yaqdiruna fi anfusihim min muna akhadhuha taqlidan min al-muharrifina lit-tawrati wa ataqaduha wa lam ya'rifu annaha khilafa ma fi at-tawrat. Wannan fasara ne mai kyau. Shi ya ce istisna'i munqadi ne, illa istisna'i, kalman istisna'i ne, istisna'i iri iri ne. Akwai muttasili, muttasili ya sadu da maganan baya, munqadi kuma kaman an fara sabuwar magana ne, bai da ittisali da baya. Wato su wa'annan mutane sai dai abi gwargwadon abi su a kashin kansu ba su iya ɗauko fassarar ma'anan attauran ba, sai dai su suna takalidi ne da attauran da aka riga aka jirkita, suka ɗauka suka yi itikadin daidai ne, ba su san cewa wannan saɓanin attauran da Allah ya saukar ba. Kuma ta in ba za mu zo wannan al'umman za ka ga da yawan mutane haka nan suke. Alƙur'ani ba a canza shi ba, amma an canza fassara. Da yawan mutane sai su karanta sai su ce maka abin da yake nufi kaza ne, kuma ba abin da yake nufi kenan, saboda takalidi ne. Haka na aka ce musu wayanda suka jirkitan kakanninsu ne na farko, wanda suka ga fassaran shi sahihi ya saba muradinsu, sai suka fassara shi da yadda suke so. To amma su ko a taura ana iya canza kalma. Mu alkur'ani bambancin da al'umma ba za a iya canza kalma ba, amma ana iya canza fassara. Da yawa duk an bi an rubuta abubuwa a tafsirai, an jirkita, masu takalidi sun tsaya kyam akan abin da suka gada, sai zama abin da Allah ya saukar yake nufi daban, abin da aka fassara musu da shi daban. Hakanan suka tafi akan hakan, har wata nan aka ce musu Allah ya ce ga can ba ga ce ba, saboda sabanin abin da Allah yake nufi da saukan ayan aka gaya musu. To shi ko a taura ainihin an riga an ma jirkita ta, an kawo an canza kalmomin ta yadda ya dace da muradin magabata wanda suke son wani abu. To da yawan su kuma haka nan suke. Wa inhum illa yadhunnun, zato kawai suke. Yace ma yuqallidunahu min ru'asaihim ma annahu muharramun alaihim taqliduhu. Kawai suna zaton abin da suke taqlidin nan da shi gaskiya ne, kawai an tabi haka. Wani mutum ya ce ma Imam Sadiq alaihi salam, fa idza kana haula al-awwam min al-yahud la ya'rifuna al-kitaba illa bima yasma'unahu min ulama'ihim la sabila lahum ila ghairihi fa kaifa dhammahum bi taqlidihim. Wani ne yake tambayin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam dangane da ya ce, to idan wayannan amawa na Yahudu wanda ba su san littafi ba, sai dai abin da suka ji daga malamansu, kuma ba su da hanyar da za su gano daidai din, suna ɗauka daga wajen malamansu ne, ba su da hanyar da za su gano takamaimai menene Allah din ya faɗa a taura. To me zai sa a zarge su da wannan takalidi da suke? Wal qabul min ulama'ihim, da kuma karɓa daga malamansu, me yana su laifin? Wa hal awwamul yahudu illa ka awamina? Yace to ai amawan yahudu kaman amawan mu ne mu, yuqalliduna ulama'ahum, suna taqlidi da malaman su. Fa in lam yajuz li ulaika al-qabul min ulama'ihim lam yajuz li ha'ula'i al-qabul min ulama'ihim. In har bai halatta ma wa'ancan yahudu su karɓa daga malamansu ba, to mu wannan al'umman ba zai zama ya halatta mu mu karɓa daga malaman ba kenan. Faqala alaihi salam, wannan magana na dan tsawo. Ya subhanallah, ina son ga lokaci ne. Karfe nawa ne yanzu? To lokaci ya ƙure kuwa.
Zan so in karanta mana jawabin Imam Ja'far Sadiq dangane da al'amarin takalidi din. Yace baina awamina wa ulama'ina wa baina awamil yahud wa ulama'ihim farqun min jihatin wa tawsiyatin min jiha. Bambanci tsakanin malamanmu da amawanmu da malaman Yahudu da amawansu, akwai bambanci ta wata fuska, akwai daidaito ta wata fuska. Amma min haithu stawau, ta yadda suka yi daidai shine fa inna Allaha qad dhamma awamuna bi taqlidihim ulama'ihim kama qad dhamma awamahum. Inda suka aka yi daidai shine Allah ya zargi amawanmu akan takalidi da malamansu kamar yadda ya zargi amawansu da takalidi da malamansu. Wa ma min haythu taraqu fala, inda ko suka raba bambanta ba zargi. Faƙala bayyin li dalika ya bana rasulullah. Ka sai ce wannan magana ƙaramin bayani ya bana rasulullah, me wannan yake nufi? Qala inna awamal yahud kanu qad arafu ulama'uhum bil kadhibi sarih wa bi akali harami war rusha wa bi taghyir al ahkam an wajibiha wa bi shafa'ati wal inayati wal musana'ati wa arafuhum bit ta'assub shadid alladhi yufariquna bihi adyanahum. Yace su amawan Yahudu, ku ji maganar nan da kyau, wala Allah in na faɗa za ku ga yau fa an so ai kama. In lokacin Imam Ja'far Sadiq ya cewa da bambanci, to a nan ya ce su amawan Yahudu sun san malaman su, arafu ulamahum bil kidhb, sun san su da ƙarya asarih, a sarari, suna ƙarya a sarari. Wa bi akalin riba war rusha, sun san su da karɓan su cin haram, bi akalin haram kai, wa bi akalin haram war rusha, sun san su da cin haram da rashawa. Wa bi taghyiril ahkami an wajiba, da jirkita hukumce hukumce daga wajibobinsa. Bi shafa'ati wal inayati wal musana'at, da shafa'a da inaya da musana'at. Musana'at shine rashawa da muhadana da mudarat, wato ainihin idan mutum yana bukatan wani a gaya masa mai hukunci, sai a gaya masa yadda ya dace da yadda zai so, domin a ɗan sami ɗan waɗansu abubuwa. Ba za a gaya masa abin da yake daidai ba, kar a zo a ɓata. To wa arafuhum bit ta'assub shadid alladhi la yufariquna bihi adiya alladhi yufariquna bihi adyanahum, sun san su da ta'assubanci matsananci, ta'assubanci irin nasu na akan su, shi alalle su ne akan gaskiya. Idan mazhaban su ne, mazhaban su ne daidai, ba su ganin daidai tare da wani. To sun san su da wannan, wanda ake rabuwa da addini da ire-iren wannan. Wannan idza ta'assabu azalu huquqa man ta'assabu alaihi, in suka yi ta'assubanci to za su gusar da haƙoƙin wanda suka yi ta'assubanci a kansa. Wa atau ma la yastahiquhu man ta'assabu lahu min amwali gairihim, za su ba waɗanda ba su cancanci abu ba da na wanda suka yi ta'assubancin gare su, don ta'assubanci ɗin ya zama a kai ko ga wanda suka asibiti ga, sai su kwaso duk haƙoƙin wasu su ba su. Wa zalamuhum min ajalihim, su zalunci wa'yancan saboda waɗannan. Wa arafuhum yuqarifuna al-muharramat, sun san malaman nasu suna aikata haramomi. Waɗarru bi ma'arifi qulubihim ila anna man fa'ala ma yaf'alunahu fa huwa fasiqun, kuma sun sani bisa lalura cewa a zukatan sun sani wanda ke irin wannan aikin da su malaman nan suke sunansa fasiki.
La yajuzu an yusaddaqa, la yajuzu an yusaddaqa ala Allah wala ala wasa'idi bayna al-khalqi wa bayna Allah. Irin wannan mutum mai iya aikata irin wannan fasikancin bai halatta a gazgata shi dangane da abin da ya faɗa daga Allah ba, kuma bai kamata irinsa ya zama shine wasu tsakanin Allah da bayi ba. Fali zalika zammahu, don haka ne Allah ya zarge su. Lamma qalladu man qad arafu, yayin da suka yi takalidi da wanda sun san shi kuma san halin da yake, ko ga takalidi da shi. Wa man qad alimu annahu la yajuzu qabula khabarahu, wanda kuma suka san bai halatta a karɓi labari daga wajen shi ba, wato ruwaya addini. Wala tasdiqahu fi hikayatihi, ko gazgata shi abin da ya hikaito. Wala al'amalu bima yu'addihi ilaihim amman lam yushahiduhu, da kuma yin aiki da abin da ya zo musu da shi na abin da su ba su gani ba. Wajaba alaihim mun nazru bi anfusihim, ya zama wajibi su akan kansu su tsokaci ga kansu, yaya wannan amintacce ne, ya cancanci a bi shi addini bai to ya kamata su da kansu yi nazari fi amr Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, su kansu yi nazarin su awam din su to wannan annabin da me yake faɗa, su malaman mu sun ce ƙarya ne, ba shine wannan annabin ba. To su ya kamata kuma su dubi wannan annabin ai, ko su amawa su ce to wannan ko kuma ga me shi kuma yake cewa. Idh kanat dilalatuhu awdahu min an tahfa, domin hujjojin annabi a sarari suke, sun fi ƙarfin a ɓoye su. Wa ashharu min Allah tazharu lahu, kuma sun shahara ta yadda ba zai ɓoye musu ba. Wa kadhalika awamu ummatina, haka ma amawa namu al'umma. Idh arafu min fuqahihim fis, idza arafu min fuqahihim fisq الظاهر والعصبية الشديدة والتكالب على خطام الدنيا وحرامها وإهلاك من يتأسبون عليه، وإن كان لإصلاح أمره مستحقا، وبالترفق بالبر والإحسان على من تعصبوا له، وإن كان للإذلال والإهانة مستحقا. To saboda haka nan ma su ma'amawan mutanenmu su ma idan suka san fasikanci daga malamansu zahiri da asabiya. Asabiya shine mutum ya tsaya kyam akan su mazhabansu ko ƙungiyansu ko ɗariƙansu, su ne akan gaskiya kawai. Duk wani wanda bai ba tare su ba akan gaskiya kyau, shine ta'assubanci. Ita ko gaskiya ba ruwanta da gidan wani ko garin su wani ko mazhaban su wani, ita gaskiya sunanta gaskiya ko a ina ka ganta. Ita gaskiya sunanta gaskiya a wani gari take ko a wajen suwa ne, inda aka sami ta na ake karbanta, hatta walau ko da gaba wajen musulmi ba ne. Idan kafiri faɗi gaskiya sai ka ce ƙarya yake don shi kafiri ne. In ya faɗi gaskiya sunansa ya faɗi gaskiya. Ko shaidan ne ya faɗi gaskiya me zaka ce? Gaskiya ne wannan, ko da kishi shaidan ne. Tasubanci ko ba ruwanka, ɗan garin ku kawai, ko malami ne ko waliyi ne ma ba aka karɓa ba, tunda dai ba naku ba ne. To in suka san malaman suna da ta'assubanci, wata kalibi ala hutamid duniya, da rige-rige, takallubi shine ainihin fifitawa, ya takalabuna ala kaza, ya tawasabuna dira akan ma suna kamar yadda karnuka kan dira shi daga kalba aka sami takalo. Suna neman abin tarkacen duniya, wa haramiha, da haramun duniya, o ilaki man yata'assabuna alai, da halakar da wanda suke ta'assubanci a kansa. Wa in kana lil islahi amruhu mustayyan, ko da shi ya cancanci a gyara al'amarinsa. Wa bi tarfiqi wal birri wal isani ala man ta'assabu lahu, wanda suka yi ta'assubanci kuma gare shi sai su kyautata masa, sai masa nagarta, ko da ya cancanci, bai cancanci haƙƙi ba, ya cancanci a walakanta shi. Fa man taqallada min awamina mithla haula al fuqaha'i fa huwa mithlu al yahud. Wanda ya takalidi da daga cikin awamanmu da irin wa'annan malaman, to ya zama shi kaman su ma na yahudu. Alladhina zammahum Allahu bitaqlidi li fasaqati fuqaha'ihim, wanda Allah ya zarge su akan taqlidi da fasikan malaman su. Fa amma man kana muka min al fuqaha'i sa'inan li nafsi, na san wannan ɓangaren na wannan hadisin an sha jin shi.
Faman kana min al-fuqaha, zaka ji malamai na yawan faɗin wannan, sa'inan li nafsihi, hafizan li dinihi, mukhalifan ala hawa, muti'an li amri maula, falil awami an yuqallidu. Wannan kaga wannan hadisin dogo ne, dan wannan ne zaka ana cewa Imam Ja'far Sadiq ya ce man kana min al-fuqaha sa'inan li nafsi, wanda daga cikin malamai mai kiyaye kansa, hafizan dini, mai kiyaye addininsa, mukhalifan li ala hawa, mai saba masa ransa, mudi'an li amri maula, mai da'a ga umarnin ubangijinsa, falil awami an yuqallidu, to amma ya suna iya takalidi da shi. Da wa ake takalidi? Da malami mai tsoron Allah. Waɗannan wannan shine sifofinsa. Yawa, ba mujarradin ilimi ba, ba mujarradin karatu ba. To a shi'a, duniyan shi'a inda suka bambanta, hatta martaban marji'ut taqlid martaba ne babban gaske, ba kowa ke hawa wannan martaban ba, ba kuma amawa ne suke zaɓe ba, ba mutanen gari za su ce waye babban malami, shi malam Tanko ne, kai malam Bala fa shi ma fa Bala fa a ƙyale shi a ba ce eh gaskiya ne. To Tanko za ka bi ko Bala, sai ka zaɓi ɗaya. To ba amawa ki zai zartar da wannan, su fuqaha wanda kaji an ce ana ce masa ayatullah a wajen mu, to ya kai martaban takalidi. Shi su kuma masu wanda suka kai wannan martaban suke cewa shi ma ya kai, ba mutanen gari ba. Sai ayatullah yake ce ma wani ayatullah. To idan ayatullah ya ce kai ayatullah ne, ka zama ayatullah. To sannan kuma har wala ya zama wajibi ga ba'ame in zai takalidi ya binciki wane ne wanda ya cancanci a yi takalidi da shi. Sai a ce masa wane da inda ya aminta, to sai ya takalidi da shi, to sai ya zama shi zai koyi da shi. Ba kowane mutum ne zai faɗi magana kawai ka ce a ce malami ba. A duniyan amawa haka yake, ko yanzu nan sai mutum ya zama Ustaz ko shekh, ya ta magana da yawon addini. To wa zalika la yakunu illa fi ba'd fuqaha'i shi'a. Wannan irin wannan sifa din ba a samun shi sai a waɗansu daga cikin malaman shi'a, la jami'ihim, ba duk malaman su ba. Fa inna man yarkabu min al-qaba'ih wal fawashi marakib fasaqatil fuqaha al-ama fala taqbalu minhum anna shay'an wala karamata law. Duk wani daga cikin malamai ko da namu ne wanda yake aikata muyagun ayyuka da alfasha, yana fasikanci, to bai halatta ba a wajen mu karɓi wani abu daga gare shi. To insha Allah wannan hadisin ke. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi. Insha Allah gobe za mu haɗu nan gudun bikin sauke tuta da aza tuta. Za mu sauke bakin tuta na jaje don za mu shiga watan murna, watan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Don haka za a sauke bakin tuta na jaje. Ko da yake dai gaskiyar magana Rabiul Awwal farkonsa a tarihi ba daɗi ne yake da shi ba. Duk lokacin waƙi andar cinna ma ɗakin Sayyida Fatima wuta da buga mata kyaure da mai kusa a ƙirji da sarayar da janin ɗinta duk ya auku a farkon Rabiul Awwal. To amma dai ganin Rabiul Awwal haihuwar manzo Allah ya sa ainihin yanzu lokacin jaje za a ɗan sassauta, sai na daren in ya shigo sannan sai a sauke bakin tuta, sai mu sa ja, sannan kuma za mu sauke jan da muka sa kuma mu sa mashi kore na tutan Abul Fadl Abbas insha Allah. Gobe kenan in za mu yi mu tashi kafin magariba, mu yi na gida, a yi magariba a gida, ba a nan Husainiya ba insha Allah.
Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin ke ci, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
المفسدون ولكن لا